ونفخه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون. فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون. ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون. فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين. فأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم. وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين. وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتسلية جحيم. إن هذا لهو الحق اليقين. فسبح باسم ربك العظيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah godiya subhanahu wata'ala da ya nuna mana wannan yammaci mai albarka, yammaci na 10 a cikin watan Ramadan na wannan shekara ta 1445, hijirar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Muna da cikin suratul Waqi'a, wanda insha Allah za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Muna fatan Allah Maɗaukaki subhanahu wata'ala ya amfanar da mu, ya ba mu fahimta da kuma aiki waɗannan ayoyi masu albarka da muke karantawa. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون.
Na'am. Muna magana akan Alkur'ani cewa an ciro shi daga Lauhul Mahfuz, an sauko da shi Gurgudun abin da ya shafi wannan al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda shine Allah ya ambaci shi da suna Alƙur'anul Karim, wanda mun ji cewa ana son a taba shi a cikin tsarki, amma idan ka ɗauki ƙur'ani ba ka da tsarki ba wai laifi ba ne. Kana iya karanta alƙur'ani ba tare da kana da alwala ba, amma ladabi ne ka yi alwala kafin karanta alƙur'ani. Mace mai haila tana iya karanta alƙur'ani ba ta yi laifi ba. Mai janaba ne ba a so ya karanta alƙur'ani har sai ya yi wanka, domin saboda girma irin na alƙur'ani, amma ba don cewa in yi haka ya saba ma Allah ba ne. To sai ma saka aya ta gaba, tanzilun min rabbil alamin. Shi wannan alƙur'ani an saukar da shi ne daga ubangijin talikai, daga Allah aka saukar da alƙur'ani daga lauhul mahfuz zuwa saman duniya ta ɗaya, Darul Izza. Aka ci gaba da saukar da shi cikin shekara 23, kaɗan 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 ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ce afa bi hadal hadithi antum mudhinun. Yanzu shin labarin alƙur'ani shine kuke ƙaryatawa, kuna isgilanci, kuna wulaƙantawa, ya ku mutanen Makka? Ku tuna cewa an yi annabawa daban-daban a baya, an girmama su, an mutunta su, sun samu ɗaukaka a sakamakon annabawa da aka aiko musu da littattafan da aka saukar musu. To ku yanzu naku zamanin ne, yanzu ne lokacin martabar ku ta zo, yanzu ne lokacin da ya kamata kuma ku samu ɗaukaka a duniya. An jima ana wulaƙanta ku, ana ce muku gidadawa, ana ce muku yanci kuma baya, masu ci baya. Yanzu Allah ya kawo ɗaukakar ku, amma kuma kash, sai kuka koma kuna izgilanci da alƙur'anin maimakon ku karɓe shi hannu biyu. Afa bi hadal hadithi antum mudhinun. Yanzu wannan alƙur'ani ne ana karanta muku har kuna cewa la tasma'u li hadha alqur'ani walghaw fihi la'allakum taglibun. Kar ku saurari wannan qur'anin, ku yi ta ihu har sai mai karatun qur'anin ya daina. Kuna toshe kunnuwanku, kada ku ji shi. Ba wannan ya kamata ku yi ba. Damar ku ce ta zo muku a yanzu, ɗaukaka ce ta zo muku, ya kamata ku tsaya ku saurara ku ji mai saƙon alƙur'ani yake faɗa. Wa taj'aluna rizqakum annakum tukadzibun. Kuna sanya naku kason, naku arzikin da aka kawo muku, dalilin ɗaukakar ku, sai kuka waye gari kuma shi kuke ƙaryatawa. Ya ku mutanen Makka, ba haka ya kamata ku yi ba. Allah maɗaukaki subhanahu wata'ala yana bayani game da mutanen Makka, ya ce li ila fi Quraish ila fihim rilata shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Yace ya ku Larabawa, ya ku Qurayshawa, aka kira su da sunan su qarara, sunan su na kabilarsu. Ce sabon da kuka yi na tafiye-tafiye, kuna harkokin kasuwanci, ko ne Sham, ko ne Yaman, ko ne ina ne, yanzu ya kamata ku zauna a gida ku saurari saƙo daga bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ku karɓa, ku fahimta, ku taya shi yaɗawa, duniya za ta dattara a bayanku. Amma idan kuka sake, yanzu ku kun tsaya kuna izgilanci, waɗansu baƙi daga nesa suka zo suka zauna tare da shi, suka saurari wa'azinsa, suka karɓa, to za a waye gari kuma su ne na kusa da shi, har yanzu dai ku kuna koma baya. Wannan Allah ya nuna musu haka, amma ba su fahimta ba, suka ci gaba da izgilanci, Shekara 13 annabi yana tare da su yana wa'azi, suka hana yi zama a garin sakat. Allah ya ce da shi kenan ba su da rabo ne, ka bar musu garin. Ya tashi ya tafi Madina, aka yi cincirindo, aka karɓi Alkur'ani, aka fahimta, aka ɗaukaka, sai ga Ƙuraishawa. Sai a lokacin ne suka fahimci ashe alkhairi aka kawo musu, da sun sani da su ne na farko. Za ka wayi gari yanzu wani tubabben bawa ko wani sakakken bawa, wani wanda ba Balarabe ba, aka wayi gari shi zai ma bakure shi iso gurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Aka waye gari shi zai nema masa alfarma gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aka ne aka waye gari shi zai ba shi izini sannan ya je ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kun ga na gaba ya koma baya kenan. Irin wani abin da Qurayshawa suka yi shine abin da galibi ‘ya'yan malamai suke yi. Ga malami hamshakin malami yana cin yana ba da ilimi, yana ta karantarwa, amma ‘ya'yansa na cikinsa sun ƙi, suna can suna wasu harkoki daban. Sai waye gari makarantar bayan malamin ya mutu, makarantar ta koma hannun wani bare wanda ba ɗan cikin gidan ba. Duk cikin gidan ba mai gadon wannan makarantar, duk cikin gidan ba mu iya gudanar da karatun da ake yi a wannan makarantar. Da kun ga ta goma shi da alfarma na gidan ya faɗi. To irin wannan ba yau farau ba, tun farko haka abin yake gudana har zuwa yau, har zuwa gaba. Allah maɗaukaki ya so su zauna ya zama su ne kan gaba. In aka fara lissafin Qurayshawa daga mutum ɗaya, to sai an kai mutum 100 ana ambaton Qurayshawa kafin a shigo da waɗansu waɗanda ba Qurayshawa ba. Da amma ka Allah maɗaukaki ya ƙaddara. Na'am.
ولولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون.
To yan wa an ƙare maganan Alƙur'ani, yanzu kuma an zo magana akan mutuwa. Allah maɗaukaki yana bayyana mana yadda rayuwar ɗan adam idan ta ƙare, in ta zo ƙarshe, yadda ake ɗaukar rai. Allah maɗaukaki ce falaula idza balagatil hulqum, me yasa idan mutum zai mutu aka zaro ransa ya hauro har ya zo makogoro, wa antum hina idan tanzurun, a wannan lokacin gashi nan kuna ganin sa, rai zai halinsa, rai zai fita, ga kuna a kewaye amma ba abin da za ku iya yi. Allah ya ce wa nahnu aqrabu ilayhi minkum, a wannan lokacin mun fi kusaci da shi sama da ku. A wannan lokaci idan rai ya kawo makoshi, to maganan ya koma ya yi rayuwa da ku ‘yan uwansa ta riga ta wuce, yanzu sai dai a ƙarasa ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ne kadai abin da ya rage. Babu abin da mutane za su iya yi a wannan lokaci a ce rai ya tuttuko ya zo makogoro, a ce kuma ya koma cikin gangan jiki, wannan ba ta yiwa. Allah ce ya fi kusaci da mu, walakin la tubsirun, amma ku ba za ku gani ba ne. Allah maɗaukaki yana ga mana a cikin suratul qiyama, ya ce kalla idza balagati taraqi, ya ce kai saurara ku, idan rai ya riga ya kawo ƙirji, za ku ga hankali ya tashi.
Kirji yana bugawa, yana shashsheka, numfashi na harbawa akai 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 akai, sai ka ji an fara neman manya-manyan likitoci, wakila manra, wannan wa zai iya wannan aiki yanzu? Sai ka ji ƙaramin asibiti sun ce ba fa za mu iya ba fa, ya kamata ku yi rifarin nashi zuwa general. Daga general a kai can ma ƙirji na ta bugawa, numfashi yana sarƙafewa, a ce wannan sai an je babban asibiti, sai an je national. A tafi national, su masu ga sun sa oxygen, yana jan numfashi da kyar, sai ba za su iya ba, sai an je international. A ce wannan sai an kai shi Germany, sai an kai shi London, sai an kai shi England, sai an kai shi India. Ana ta lalube, eh? Ana ta nema hal min raƙin, ina za a samu wani ƙwararren asibiti likita? Wayannan ba za su iya ba, wannan sun cire hannunsu, wayannan ma sun cire hannunsu, wayancan ma sun cire hannunsu. In kuna da kuɗi ku tafi India, in kuna da kuɗi ku tafi Germany, in kuna da kuɗi ku tafi Saudi, Germany. A yi ta kiran asibitoci da garuruwa daban-daban, ana tunanin wane ne zai iya daidaita wannan numfashi da yake bugawa sama-sama. Wannan ga wanda suke da wadata kenan. Amma shi talaka da an ce nan asibitin ba za a iya ba, can ma ba za a iya ba, sai ka ji an ce kawai mu koma gida mu jira ikon Allah. A koma gida, zuciya na ta bugawa, kwana ɗaya kwana biyu sai a ce ai ya cika. To daman su ma wancan ai cikawa zai yi, amma dai tunda akwai kuɗi, tunda akwai iko, tunda akwai mulki, a'a, hal min raqin, ina wanda zai iya, ina wanda zai iya. Duk wani mai kiyawa sai ya gama iyawa gaba ɗaya. Akwai lokacin da likitoci da kansu za su zo su gaya muku, ko masu jinya su ce muku, ku ne yan uwa ne, to gaskiya fa no hope, no hope, ba fa ma tsammanin zai iya rayuwa. Duk abin da za a yi an yi, idan ruwa ake sawa yanzu baya tafiya, sai da a bar shi a cikin oxygen yana harba numfashin ɗaya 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 kafin ya tsaya. Wani likitan sai ce daga nan zuwa minti 35 numfashin zai iya tsayawa cak, sai dai a cire kundin oxygen ɗin a dai tafi dai, dole sai an kai shi gurin Allah ɗin ne, sai an kai shi gurin Allah ɗin. Duk an gama buge-bugen da za a yi, da haure-hauren da za a yi, da kashe-kashen kuɗin da za a yi, da tara likitocin da za a yi, duk an gama. Allah ya ce sai dai ya zo wajenmu fa, ku gama abin da za ku yi. Wa zanna annahu al-firaq, yana tsammanin fa ba zai tashi. Wani da kansa zaka ji ya ce ina fa jin ba zan tashi ba, ina jin ba zan tashi ba, ku yafe min ko ki yafe min, ina ganin ba zan tashi ba, a gaya ma jama'a su yafe min, ina ganin fa ba zan tashi ba. Wa zanna annahu firaq wal taffati saqu bis saq, lokacin da kafafu suka karye, suka kwanta, ba alaman motsi, sai dai a kama da hannu a lankusa yanda ake so, a ja kuma yanda ake so. Shi bai da control na kafarsa, bai da shi. Kai ne da kake son ka ja kafar, to ka ja yanda ka ga dama, ka lankusa ta, ka miƙar da ita, kai da kake yi. Amma shi kam baya da kuzari da zai iya ba da gudunmawa na cewa ya ƙi a ja masa ƙafa ko kuma ya so a ja masa ƙafa. Daga ƙafa kuma shi kenan sai a koma hannaye, hannun ma sai ka ga an ɗaga shi an sake shi ya faɗi labas. Wasu daga nan ma suke ganewa, idan aka ɗaga hannun mutum aka tsaye da shi aka saki, ya ga ya faɗi labas, to sun san wannan babu abin da za a illa ila rabbika na yawma idhinil masaq. Maganan ya dawo Ya ci gaba da rayuwa ba ta taso ba. Ila rabbika yawma idhinil masaq. Wannan rana dai, ko bayan wannan rana ba za a daɗe ba, ga Allah dai zai koma. Maganan ya taso ya bi ku guje gida, ya koma ga iyalansa, ya ci gaba da harkokin rayuwa, Allah ya ce wannan ya wuce, wannan sai dai koma gurin Allah. To babban abin takeici shine guda ɗaya, idan mutum bai shirya koma gurin Allah din ba, ya tanadi lahira ba, shine babban abin damuwar. Ya gama rayuwarsa ne a shaƙatawa a harkokin duniya. Azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya wastamta'tum biha falyawma tujzauna azabal huni. Saboda haka sai a ce musu, kun gama rayuwanku a duniya, kun gama jin daɗi. Idan gida ne na ƙasaita, baka gina a lahira ba, amma ka gina a duniya. Yanzu wani kaga irin gidan da ya gina yana son zai shiga, kai ka san cewa wannan mutum yana wa duniya ganganci, yana mata ganganci, yana mata shirin zama. Bai gina gidan lahira kuma makamancin wannan ba, kuma ƙarshen ta gina ginin duniya ɗin bai daɗe a ciki ba. Akwai wanda yake gama ginin gidansa, ƙasaitaccen gida na duniya, amma bai sati a ciki ba, za a mai da shi kuma cikin kabari, matsatsen rami mai faɗin mutum, mai faɗin mutum ba zai iya juyawa a ciki ba, ciki za a mai da shi. Ba siminti, ba fulo, ba tayil, ba faɗi, ba mafici, ballantana fanka, ballantana AC. Babu iyalansa ko ɗaya, babu yaransa ko ƙwaya da ko a wajen kabarin ma babu kowa, kowa Allah Allah yake bar gurin. Wannan ba shine makoma ɗan adam. Amma ɗan adam yake wa kansa ganganci, yake dankara gida a duniya, bai gina gida a lahira ba, ko fili bai share a lahira ba, amma a duniya yana da gidaje ba ɗaya ba, ba biyu ba, yana jin daɗin shaƙatawa a duniya. Kusan komi ya tanada na duniya. Abin da ya kashe a banɗakinsa kaɗai ya isa ya gina matalakawa guda biyu gidaje, banɗaki ko gurin wanka. Kuɗin da ya gina banɗaki gurin wanka, inda zai shiga tsuguna ya kashi ya yi wanka, in an ware wannan kuɗin zai gina matalakawa gidaje guda biyu masu kyau sai rayuwarsu a ciki. Amma ya ɗauka dukiya tun da su tasa ce, shi kaɗai ya nema, saboda haka shi kaɗai zai ji daɗinsa, ya zauna ya ci ya more. Bai yi shirin cewa za a kai shi kabari ba, bai yi shirin irin wannan rana ta fitar rai ba, bai yi shirin rana ta fita daga cikin iyali ba, a kai shi bayan gari, a kai shi makabarta abin ne, kuma daga nan ya ci gaba da gangarawa kenan har ran da kuma zai gan shi a tsaye a gaban Allah. Allah maɗaukaki ya fahimtar da mu.
اللهم.
Ya ce walakin kazzaba wa tawalla, amma ya karyata, ya juya baya, ya ci gaba da shaƙatawa a duniya. Wannan shine abin tsoron. Amma shi mumini da lahira ita yasa a gaba. Duniya zango ne ya sani, duniya gona ce a gurin, kaman gona ce a gurin manomi, ba nan ne gurin jin daɗin ba. Wannan shine mumini. Mumini shi ke ɗaukan duniya kaman yadda manomi ke ɗaukan gona. Mumini shi ke ɗaukan lahira kamar yadda manomi ke ɗaukan gidansa na kwana. Da gidan gona da gidan Kwana ina ne gurin shaƙatawa? Ai gidan kwana ko?
Na'am.
Gidan kwana nan ne gurin shaƙatawa ko?
Na'am.
Gidan gona ai gurin aiki ne.
Na'am.
Ko gurin wahala ne. To mumini haka ɗauki duniya, duniya gurin wahala ne, ba gurin shaƙatawa ba ne. Dan abin da ka samu na duniya za ka ɗan taɓa ne, kuma ka ci ka adana, ka ci ka adana saboda gobe, saboda gobe. Allah ka sanya mu cikin masu irin wannan tunani.
Amin.
Allah kar ka sanya mu cikin waɗanda suka ɗauki duniya da faɗi. Wala taj'alid dunya akbara hammina wala mablaga ilmina. Shine kullun addu'an da ake a cikin alqunut. La taj'alid dunya akbara hammina. Kar ka sanya duniya ta zama ita ce babban damuwanmu, babban burinmu shine mu samu duniya. Wala mablaga ilmina. Kar ka sanya duniya ta zama iya a nan iliminmu ya kare. Akwai mutumin dan ana maganan duniya to ba abin da ba za a yi da shi ba. Ya san shige da fice na duniya, amma idan aka ɗauko maganar lahira to a nan kuma lissafinsa ya bace. Ya alamuna zahiran min ad-dunya wa hum anil akhirati hum ghafilun. Idan ana maganar duniya babu abin da ba za a yi da shi ba. Ya san siyasar duniya, ya san tattalin duniya, ya san gwamnatocin duniya masu ƙarfi da marasa ƙarfi, duk wani abu na duniya za a dama da shi. Amma da an shigo ɓangaren addini, da an shigo ɓangaren lahira, sai ka samu ko ƙur'ani bai iya karantawa ba, sai ka same shi bai iya sallah ba, sai ka same shi daidai da kabbara inda sallah bai iya ta ba, saboda ba can bai shirya macen ba. Shi jin daɗinsa dama na duniya ne. Allah ka tsare mu.
Allahumma amin.
فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين.
Na'am. Allah maɗaukaki subhanahu wata'ala ya ce falaula in kuntum ghayra madinin. To me yasa idan kuna cewa lahira ƙarya ce, in an mutu ba za a tashi ba, me yasa ga mutum zai mutu za ku bari ya mutu? Ku hana shi mutuwa mana, ku hana ran ya fita mana. In da kuna cewa babu lahira, to ku ce babu mutuwa. In dai akwai mutuwa kuwa akwai lahira. To tunda kun ce babu lahira kun ƙaryata, to ga mutumin ku nan zai mutu, to ku hana shi mutuwa. Tarji'unaha, kuma yadda ran, ku ce ran ba zai fita ba, in kuntum sadiqina, an da gaske kuke yi cewa an mutu ba za a tashi ba, to kar ku bari a mutum. Wannan shine kun gaskata abin da kuka faɗa. Duk mai cewa an mutu ba za a tashi ba, to in yana so ya nuna da gaske yake yi, to kada ya bari a mutum. Amma in dai bari aka mutum, to kuma wallahi za a tashi. Na'am.
فأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم.
Na'am. Allah maɗaukaki sai ke ba da bayanin fitar rai na mutane daban-daban, kamar da aka wani bayanin mutane kashi uku: as-sabiquna as-sabiquna, ashabul yamini ma ashabul yamini, da ashabul shimali ma ashabul shimal. Wajen fitar rai shi ma yana tafiya daidai da irin ayyukan da mutum yake a duniya. Muna roƙon Allah ka gafarta mana, ka rufa mana asiri. Idan aikinka na kyau a duniya, kana da kyakkyawan sirri tsakaninka da Allah, to mutuwa tana nunawa. Shi sa mutuwa iri-iri ce. Akwai mutuwa Ta shahada. Akwai mutuwa da kowa ya ganta yana fatan Allah sa shi ma irinta. Akwai mutuwar da idan mutum ya gani zai dinga jin a cikin ransa hankalinsa a kwance, yana ganin zai wahala wannan bawan Allah bai samu gafara ba. Wani ya mutu yana cikin sujada. Ko yau na gani a wani a bidiyo, ga wani limami ana sallah, ya yi sujada ta farko sai ya wuce, daga nan ya wuce. Mamu suka jira, suka jira, suka jira, suka ya dago, bai dago ba, sai can da jikinsa ya karye, ya yi laƙwas, so gane ba sujada ba ce. Wani ya daure dago kai daga abin an daɗe ya dago kai. Musa ana iya yin haka ai, aka daɗe ya wuce ƙa'ida ana dago kai. Zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama sahabbai sun yi haka. Manzo Allah ya sujada, ashe jikansa ya zo ya hau kan gadon bayan shi yana doki doki, sukuwa sukuwa. Manzo Allah yana cikin sujada, baya son ya dago yaron ya fado, sai ya ci gaba da sujadarsa, shi kuma yaron ya ci gaba da wasan shi. Can wani dan daga kai sai ya ga me yake faruwa ne, sai ga ashe doki doki ake yi. To sannan da yaron ya sauka, sannan Annabi ya tashi. To kun ga ashe idan aka ga sujada ta wuce, ba laifi wani ya dago kai domin a fahimci me yake gudana. Saboda haka wani ya dago kai sai gano liman kwana ya kare.
Allah.
An nuno wani limami yana huɗu ranar Juma'a, ya ce fa'alam annahu la ilaha illallah, sai faɗi ya mutu. Wani yana kiran sallah ya faɗi ya mutu. Wani na karatun Alkur'ani ya faɗi ya mutu. Wani yana dawafi ya faɗi ya mutu. Wani yana zaune yana zikiri ya faɗi ya mutu. Duk irin wannan mutuwar, ai a ranka kana jin cewa wa'annan bayan Allah ne na gari. A ranka kana jin cewa wa'annan bayan Allah zai wahala ba su samu gafaran Allah ba. Kaga irin wannan ba za ka haɗa da wani kuma gashi an nuno shi yana kaɗa ganga, shi kuma ya faɗi ya mutu. Na ga wannan bidiyon, ganga yake bugawa, mala'ika mutu ya tunkuɗe shi, ya faɗi a kwanci a ƙasan ma, yana ta buga gangan kafin ya fara shure-shure ya watsar da gangan. An nuno wani yana rawa da mace, sai faɗi a jikinta sai ya mutu. An nuno wata mata tana rawa a cikin mata, ta yafa gele, ta saki gelen ma saboda daɗin rawa, a hakan ta yanke jiki ta faɗi ta mutu. Eh, mutuwa ga ta nan iri-iri, tana zuwa ne da gwargwadon irin abin da mutum ke rayuwa a kai. To saboda haka idan mutum yana rayuwa akan ayyukan alkhairi, to dama kan irin ɗaya daga cikin su zai mutu. Shi yasa ake son ayyukanka na alkhairi su fi yawa. An ba za su zama gaba ɗaya na alkhairi ba, to su fi yawa, domin a ɗaya daga cikinsu dai mutum zai mutu. A ɗaya daga cikinsu dai mutum zai mutu. Wani za ka samu ya gama sallan tarawihi, abin nan shafa'i da wuturi, yana bacci, sai ga ba tashi da shi ba, ya mutu. Ya yi shafa'i da wuturinsa ya kwanta da alwala ya mutu. Saboda haka mutuwa akwai ta ban sha'awa, akwai ta ban damuwa. Wani ya mutu yana sata, wani ya mutu yana aikata zina. Eh, duk kaga irin wannan mutuwa ce ba ta ban sha'awa ba. To Allah maɗaukaki kamar arzikin mutuwa kan aikin alkhairi da za a mutunta gawanmu, a yi sha'awan gawanmu, a yau gawanmu addu'a.
Allahumma amin.
Wani mutumin in ya mutu sai ka ji mutum na ƙyashin ma ya ce Allah ya ji kansa, sai dai ce Allah ji kan musulmi, saboda a ransa shi bai gamsu da wannan mutuwa wace mai kyau. Saboda haka yan uwa, mu yi fatan cikawa da imani, mu yawaita karanta rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab.
Mu yawaita yin ayyukan alkhairi da idan mutuwa ta zo za ta zo mana da kyau. Wani labari da na ji mai tada hankali a yau a gidan rediyo a jihar Katsina, waɗansu bayan Allah a jiya ne ko shekaran jiya sun yi azumi, sun zauna za su yi buɗe baki, za su sha ruwa, aka samu waɗansu 'yan ta'adda suka zo suka buɗe musu wuta suka karkashe su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutumin da zai ɗauko makami kashe bayan Allah, sun wuni da ƙishirwa, sun samu farin cikin nan na farko da Allah ke ba mai azumi lokacin da ya aje abin buɗe baki da yi buɗe baki, ka ɗauko makami ka zo ka kashe shi a wannan yanayi, gaskiya shi ya ci riba, kai kuma kai asara. Ya ci riba, kai kuma kai asara. Mutumin da ya mutu da azumi a bakinsa yana shirin zai buɗe baki, fa inna lillahi inna ilaihi raji'un. Allah maɗaukaki an karanta ne? Amma in kana?
Eh.
An karanta?
من المقربين.
Amma in kana min al-muqarrabin, in ya zamanto daga cikin al-muqarrabin, su ne as-sabiquna sabiquna ɗin nan, ya mutuwa su take kasancewa? Yace za su mutu ne farauhun, za su mutu cikin hutawa, mutuwa za ta zama hutu a gare su. Shine abin da ake addu'a ga duk wanda ya mutu, sai Allah sa mutuwa ta zama hutu a gare shi. To su waɗannan tabbas Allah ya sa mutuwa ta zama hutu a gare su. Wa raihanun, Allah zai musu kyakkyawan masauki, za a tarbe su da kyakkyawan abinci, da kyakkyawan abinci. Uthman ibn Affan radiyallahu anhu, lokacin da 'yan ta'adda suka zo za su kashe shi, da azumi a bakinsa kuma yana karanta alkur'ani, suka zo suka kashe shi. Sai da ya mafarki ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama a wannan ranar da ya ɗauki azumi, ya ce Uthman, a wajenmu za ka sha ruwa, Allah ya tanadar maka abin da za ka sha ruwa da shi. Bai san zai mutu ba a wannan ranar, amma kafin yamma to sai ga mutuwar ta zo. Saboda haka warai hannun, amma su kyakkyawan tanadi na abincin da zai ci a wajen Allah. Wa jannatu na'im, an masa tanadi kuma na gidan aljanna ta ni'ima. Na'am.
وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين.
Na'am. To idan ashabul yamini ne kuma mu'minai bayan Allah suka zo za su mutu, Allah na ka musu mutuwar su su ma da sauƙi. Za su mutu wato cikin kyakkyawan yanayi. Da yawa za ga mutum ya zo mutuwa ya yi waɗansu abubuwa, kamar ya yi alwala, ya ce a kwantar da shi, ya fuskanci alƙibla, ya yi wasiya, sai a yi kaza, a yi kaza, akwai abu kaza a guri kaza, ana bi na bashi kaza, ana da damuwa tare da wane, a bashi haƙuri, ina da kaza, a kira mun wane, wani ya ce a kira ɗansa ko a kira wani nashi ya zo, ina son mu yi magana da shi. Duk sai an yi wannan an gama gaba ɗaya, sannan kuma zai mutu. Kuma za ku ji ya furta kalmar shahada, wata kalma mai ma'ana mai kyau wanda ita zai cika. Yasa ake son musulmi ya saba da ambaton Allah, ya saba da ambaton kalmomi masu kyau. Ko abin tsoro ne ya zo masa, sai ka ji ya furta ta, sai ka ji ya furta ta, uzu billahi, hasbunallahu, subhanallah. Ya saba kenan da furta irin wa'annan.
Amma in bai saba ba, sai dai ka ji ashar, dan ƙara ashar, ɗan kaza kazan kaza, zai ci kaza kaza, wani haka bakinsa yake, ko shi a cikin mugun baki yake, zai ci kaza kaza, zai yi kaza kaza, ba magana mai daɗi, sai magana daga na tsinuwa, komi tsinanne ne, komi ɗan banza ne, komi kaza ne, haka bakin yake, mugun baki. Allah ka tsare mu da irin wannan baki.
اللهم آمين.
Ba za ka ji maganan arziki a bakin wannan baki ba, sai da magana tsiya. Kuma mutum saba da irin wannan, da mutuwar ma za ta zuwa ya dinga furta irin waɗannan miyagun maganganu. Amma haka asabu da mini, Allah na ɗaukar mishi rai a cikin nutsuwa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce mumini idan ya zo mutuwa, Allah na ka masa sauƙin fitar rai. Ya ce kamar yadda ka san ka zuba ruwa a buta, ka karkata za ka tsiyaya ka yi alwala, ai ba ka buƙatar sai ka girgiza ko ba cikin sauƙi yake fita ba. Ya ce haka ran mumini yake fita cikin sauƙi. Cikin sauƙi yake fita ran mumini yake. Amma ran kafuri, fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In an zo ɗaukar ran shi, to da farko ma ran gardama zai yi, ya nuna ba zai fita ba, ya babbanke, bubbuɗe babbanke. Mala'ika don nuna ƙasƙanci ga kafuri ma, abinda zai fara ce masa shine, fito min da ranka da kanka ka bani, kar ka bari ni in ɗauka, an ni zan ɗauka ba za ka ji daɗi ba. Ya miƙo min da kanka kawai in tafi da shi. Mutum yana miƙo ranshi da kanshi ne? Ba zai iya miƙowa ba. Amma in kana min ashabil yamin, fa salamun laka min ashabil yamin. Sai a ce aminci ya tabbata a gare ka. Mala'iku suna ba shi haƙuri, suna ce ka yi haƙuri, la ta khaf wa la ta hazan, kar ka ji tsoron tafiya lahira, kar ka yi baƙin cikin abin da za ka bari a bayanka, na kana tunanin 'ya'yanka ƙanana ya za su rayu, wa zai kula maka da su, ya za a yi rayuwar nan, karatunsu ya tsaya kenan, wa zai dinga ba su abinci, kaza kaza. Kana tunanin irin halin da gidanka yake ciki, saboda kai talaka ne, kai ne mai fita ka je ka nemo musu ka zo ka ba su. To kuma gashi kai mumini ne, bawan Allah, yanzu kana tausaya musu, za ka bar su a cikin wahala. Yana daga cikin imani mutum rinka tausaya ma iyalansa, ya rinka tausaya ma 'ya'yansa, yana daga cikin imani. In ka ji baka tausayin 'ya'yanka, baka ƙaunansu, da akwai alamar bushewar zuciya a tare da kai, akwai alamar rashin imani, akwai alamar halayenka ba su da kyau, akwai alamar ɗabi'unka ba su da kyau, akwai alamar hanyar abincinka ba mai tsafta ba ne. Duk wannan yana jawo mutum ya dinga faɗa da iyalansa, yana hantaran 'ya'yansa, yana jin haushin 'ya'yansa wanda su ne mafiya kusanci da kai. A waye gari babu walwala tsakaninka da su, ba magana mai daɗi, ba ƙaunan a zauna guri ɗaya, sai hantara, sai kushewa, sai tsinuwa, sai kwashe albarka. Wannan mutum ya shiga uku, shi da kansa ya san bai da albarka. Wanda bai da albarka kuwa, shi ma yaushe 'ya'yansa za su yi albarka? Amma ka ji kana tausayin 'ya'yanka, to alama ce ta kai ma mutumin kirki ne. Saboda haka mala'iku sai su ba shi haƙuri, ce masu karkai baƙin ciki da lahiran da za ka tafi, kar ka ji tsoron lahiran da za ka tafi, karkai baƙin cikin abin da za ka bari a baya, Allah zai kula maka da su. Na'am.
وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتسلية جحيم.
إن هذا لهو الحق اليقين. إن هذا لهو حق اليقين. فسبح باسم ربك العظيم.
Na'am. Wa amma in kana min al-mukaththibin ad-dallin, idan mutum ya zamanto daga cikin masu ƙaryata lahira ne, masu ɓata, ɓatattun mutane. Malamai sun ce al-mukaththibin bil akhirah sun kasu kashi biyu. Akwai arna waɗanda ba su yarda da lahira ba, da ba su da imani. Akwai muminai, akwai musulmai kuma wanda su kuma musulmai ne, ba su yarda da lahira ba su ma, ma'ana ba su yarda ba, ba sa aikin da lahira za ta musu kyau. Kaga shi ma bai yarda ba kenan. Wadaka duk wanda yake ko bai yarda da lahiran ba gaba ɗaya a matsayin arne, ko kuma lalataccen musulmi da ya yarda lahiran amma a baki, amma duk baya tsoron lahira ɗin, wannan shi ma ba zai ji daɗin lahira ba. Allah balla ya kafuna al'akhira, ba sa tsoron lahira. Zai yi kowane irin zalunci bai damu ba, zai iya kashe mutum bai damu ba, don ya ce makansa akwai lahira, ai ka san ƙarya yake, bai yi iman da lahira ba. In aka ce za kama shi da haƙƙin kashe mutum ɗaya tak a lahiran, ina zai ƙwaci kansa? Aikin alkhairi guda nawa yake da shi? Zunubin kashe mutum ɗaya aka tuhume shi a kansa a lahira, ya zai yi? Zai danne haƙƙin marayu, kaga bai yarda da lahira ba. Zai ci fulocin wani, a je kotu a yi ta rigima, ya je ba alƙalai kuɗi, a yi ta bugawa, a yi ta bugawa, cinye gonin talaka, ya cinye fulocin talaka, ya ce duk inda ke so ya kai ƙara, ya kai ƙara. Ya san zai iya zuwa ya sai alƙalai, zai iya zuwa ya sai 'yan sanda, zai iya zuwa ya abin da ya ga dama. Yana daga cikin alamomin tashin alkiyama, manzala sai ce mai ƙarya zai ɗaure mai gaskiya. A ina ga lokaci ya zo ko? Mai ƙarya ya ɗaure mai gaskiya, shi ne cinye masa fulauci, amma kuma shi zai sa kuma 'yan sanda kuma a kama shi kuma a tsare. Ba ya faruwa yanzu? Ya faruwa. Tunda ya yi sha'awan gurin, shi talaka yana gurin tun gurin bai rayu ba, bawan Allah shekara 20 yana cikin daji, yana renon gurin a hankali, a hankali, a hankali. Da ya ga gurin ya yi sha'awa, ya kamata ya gidan gona a gurin nan, ko ya kamata ya gidan kaji, ko ya kamata ya dankara shaguna, sai ta yi sai kai wajen hukuma, a je a zuwa tashi wannan talakan, a fara zuwa a buɗe masa ido, a kama yi tukunna a tsare shi, a cewa baka dama ka zauna a gurin nan, ta karya doka, wai baka dama? Su kuma daga can za a shiryo takardu, a ce a filin gwamnati ne, daman waye baka zauna a gurin nan? Shekara 20 yana gurin ba a gaya masa filin gwamnati ba ne, sai yanzu da za a tashe shi, ba compensation, sai wulaƙanci. Wai tsoron da za a bashi ɗin nan ya kwaci kansa da kyarma a wajen 'yan sanda tukuna, a ce sai an yi belinsa. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba ɓarawo ba ne, ba ɗan fashi ba ne, ba komi ba, talaka ne bawan Allah, ya share guri shekara 20 yana raya gurin, sai da guri ya rayu. A dokar musulunci idan mutum share daji ya raya wannan dajin, to ba a masa koran wulaƙanci, sai dai a masa compensation cikin lalama, ce mun san kai karaya wannan gurin har ya zama gari, kai karaya shi ya zama gari. To yanzu hukuma tana so za ta karɓa, za ta wani abu a gurin, domin ita hukuma tana da iko akan kowace ƙasa, hukuma tana da ikon ta karɓa.
Na'am.
Yanzu wannan masallacin da muke ciki, idan hukuma tana son ta karɓa, ba musamman hana ta ba, sai da ta canza mana guri, amma ba za ta ƙwace kawai ta bar mu haka ba. Wannan shine ƙa'idar hukuma. Ba za a ci mutuncinka ba, ko sharewa kai ka zauna, an dai ba filin mutum ba ne, na gwamnati ne, ka share ka zauna, to ba da wulaƙanci za a kore ka ba. Sai dai a zo a ce to yanzu ka raya gurin nan ya rayu, to kuma hukuma ta yi tsarin hanya ko ta yi tsarin gidaje, za a tashe ka daga nan gurin, za a kai ka wani guri a ji a maka gida, a ji a gina maka gida. ‘Yan ƙasa bagi da muka zo muka same su nan, ba ƙasarsu ba ce ne, amma mai hukuma ta musu ba tashi su dinga yi ba, a gina musu gidaje gutsur-gutsur ga sunan a kubba, tun ana musu gida mai ɗan faɗi, su malo su man ga sunan su ne masu ƙasar ai. Aka waye gari yanzu kuma sai a kuma ana musu wani gida kuma kamar gidan kaji, kamar gidan kaji. To wannan shine tsarin gwamnati, ba da wulakanci ba ne, ba da duka ba ne, da rarrashi ne. A ce ku tashi daga nan, gwamnati za ta yi tsarin mulki a gurin, bari a kai ku wani gefe da ku yi haƙuri. Ana ba su haƙuri saboda wahalar da suka yi na raya wancan guri. To a zo a gina abin, a zo a gina musu guri, sai a ce to yanzu wannan naka ne, ba mai ƙara tashinka a gurin nan, naka ne. Haka ake jama'a. Amma wani yana nan shi ba ma filin gwamnati ba ne, a'a, mutum ne nashi ne ya saya, sai zai bagdatin ya nuna cewa an ka saye shi a shekara 10, to shi shekara 20 ya saya. Shekara 20 ko bai masu inda Abuja take ba, saboda yanzu ne ya shigo Abuja ya samu kuɗi, to bari zo ya gina. To irin mutum ta irin wannan zalunci a kansa, kuma mutuwa zai ta same shi, ina za a mutu da kyau? Ana mutuwa mai kyau ba. Ko mutum ya saba da waƙe-waƙen banza da kaɗe-kaɗe, ya zo mutuwa sai su ta zuwa mishi. Ko wanda ya mutu a gabanmu muna matasa, ana yayin waƙan Indiya ɗin nan, shi ya dinga har ya mutu, shi ya dinga har ya mutu, ya ɗauko wannan, ya ɗauko wannan, ya ɗauko wannan har ya mutu. Saboda haka bakinka ya saba da ambaton Allah. La yazalu lisanuka ratban min dhikrillah, bakinka ya saba da ambaton Allah. To wannan shine. Wa amma in kana min al-mukaththibin ad-dhalin, amma idan mutum ya zo mutuwa, in yana daga cikin wato masu karyata lahira kai tsaye ko wato ba kai tsaye ba, to fa nuzulun min hamim, ba za masa da sauƙi ba. Liyafar da za masa na farko ma shine za a sauke shi da ruwan cikin ruwan zafi. Tun daga ɗaukan rai, mala'ika zai masa wulaƙancin da wato za su dinga dukan mutum. Dabbobi da sauran suna jin kukansu, amma da mutum da aljani su ne ba za su ji ba. Amma duk sauran dabbobi suna jin kukan da mutum yake yi sanda ake ɗaukar ransa ko sanda ake masa azaba a cikin makabarta. Na ga wani bidiyo wanda a ƙasar Amerika musulmi suka karanta wannan, sai suka ɗauki aku babbaga a kuɗin, suka shiga da ita cikin makabarta ta kafirai. Kasan aku yana ɗaukan sauti a yi. Sun suka tsaya kusa da wani kabarin, sai suka minti 5, sai su yi akun yake zai ɗauko kukan wannan kabarin. Can sai gaji akun yana nan kukan waye kuka da iri-iri na shan wahala. Sai su ji suna rikodin, suna ji. In sun tafi gaba kuma sake kuma tsaya suna jin minti 2, minti 3, akun ya haka, ya haka da kai ɗin nan, ya kada ya kada so biyu, sai ya ɗauko kukan da wannan yake a kabari. To da wannan suka kuma wannan research na yadda ake azaba a kabari, suka fito suka tafi gida. Saboda su dabbobi suna ji, mutane ne ba su ji. Manzan Allah su zama ce da mutane suna ji, da ba za a dinga binne gawa ba, da ba za a dinga binne gawa ba, ba za ku kai gawa cikin kabari ana mata azaba Kuna ganin mutum mutumin kirki ne, kuna ganin mace mutum kirki ce, a gurin Allah ba mutanen kirki ba ne, a zana musu azaba a kabari, kaga ba za a iya rayuwa ba. Amma Allah sai ɓoye da mutum da aljani ba sa ji. Wa tasliyatu jahim, za kuma ƙona shi da wutar jahima. Inna hadha lahu haqqul yaqin. Wannan shine haqqul yaqin, wato zahirin al yaqin. Akwai ilmul yaqin, akwai ainul yaqin, akwai kuma haqqul yaqin. Idan karanta suratul Takathur, alhaqumut takathur hatta zurtumul maqabir, kalla sawfa ta'lamun, thumma kalla sawfa ta'lamun, kalla law ta'lamuna ilmal yaqin, latarawunna al-jahim, thumma latarawunnaha aynal yaqin, thumma latus'alunna yawma idhin 'anil na'im. Nan kuma sai ce inna hadha lahuwa haqqul yaqin. Ilmul yaqin shine sanin abin da ya faru ranar lahira, kana da sama saniya. Yanzu wanda ya karatu game da lahira, in ya fara maka bayanin yadda lahira take, aiko akwai sanin wani karatun a nan aiko daga mutuwa, yadda ake mutuwa, da irin yadda ake rayuwa na kabari, da yadda ake tashin alkiyama, da yadda ake zuwa hisabi. Kaga ilmu da kenan. Kana karanta abu ne bisa ilimi, sai kaman gashi nan kana ganin sa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da wadansu surori guda uku, ya ce in kana son ka ga picture na zahirin yin tashin alkiyama yake, ya ce ka karanta su, ka karanta su, za ka ga lallai ga yanda alkiyama take. Kana ganin kaman picture ɗin gaba ɗaya kenan. Sannan akwai kuma ainul yaqin. Ainul yaqin shine wato mutum ya ga abu a zahiri, a aikace, wani abu ya faru wanda lalle kana ganin gashi nan alama ce ta tashin alkiyama. Sannan ko kuma haqqul yaqin shine ran da aka tashi dan lalle ga ta nan da gaske yau ne ranar tashin alkiyama. Fasabbih bismi rabbikal azim, kai tasbihi da sunan Ubangijinka mai girma. Brothers and sisters in Islam, the summary of our tafsir for today is about the three.